أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girman Alƙur'ani, don alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin farin lukudi na samun kuɗi. Sirrin farin lukudi na samun kuɗi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, yalla ko kana harkar kasuwanci ne, ko kana harkar kwangila ne, ko kana sana'a hannu ne, in dai akwai abin da kake yi har kana samun kuɗi, insha Allah idan ka yi wannan sirrin za ka sha mamaki. Wannan shine farin lukudi, ba bakin lukudi ba ne. Farin lukudi idan ka yi shi za ka samu kuɗi sosai, kuma kuɗin za ka amfana da kuɗinka, za ka iya kashe kuɗin har wasu ma su amfana da kuɗin naka. Bakin lukudi shine idan ka yi shi ba za ka iya cin kuɗin ba, sai dai ka yi ta tarawa. Nan wannan shine ba shi da kyau. Amma farin lukudi yana da kyau. Idan ka yi farin lukudi za ka kashe kuɗinka har wasu ma za su amfana, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kafin mu je kan yadda bayanin sirri wannan mai albarkan yake, ina waɗanda suke bukatan istikhara game da rayuwarsu, kana so ka bin taurarinka, duk abubuwan da ya kamace ka, wato wani irin sana'a ya kamata ka yi, wani irin abubuwa ya kamata ka yi idan kana so ka yi ingantaccen rayuwa ko a kanka ko ‘ya'yanka, saboda kar su sha wahala a rayuwa. Na'am, domin Allah shi kaɗai ne masani a kan al'amura bayinsa, kuma duk abin da Allah yake sanar da bawa kaɗan ne daga cikin iliminsa. Ina so mutane su san haka. Insha Allah idan kana da buƙata za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu, shine kake ganin nan. Insha Allah za ka duk abubuwan da ya kamata ka yi za mu gaya maka. Amma kafin ka ce za ka kira, sai ka tabbatar ka san ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka, da watan da aka haife ka, kuma da shekaran, ko a watan miladiya ko na hijiriya. Ina fata an gane. Watan miladiya ko na hijiriya. Watan miladiya shine na bature, watan hijiriya shine na watan musulunci. Duk wanda ka sani a ciki za ka iya yi mana magana, kuma ka tura, ka yi mana magana duk yadda za a yi, insha Allah za mu yi magana. Allah ban ya samu dace. In dai wannan shine farkon shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da alakar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirri shine kamar haka. Ana rubuta suratul qari'a, wato alqari'atu mal qari'atu wa ma adraka mal qari'a. Shi ake rubutawa daga farko zuwa ƙarshe. Ana rubuta kafa 1000. Ana rubuta kafa 1000. Ina fata an gane. Idan ka rubuta kafa 1000, sai ka wanke wannan rubutun a cikin tukunyan kasa. Ka wanke wannan rubutun a cikin tukunyan kasa. Idan ka wanke wannan rubutun a cikin tukunyan kasa, sai ka je ka samu akwai barkonon da ake ce masa tsidugu, yan ƙananan barkono haka, inda baka san shi ba akwai shi a bayan foton mu, a cikin bayan bidiyon mu akwai shi a bayan bidiyon mu. Idan ka samu wannan tsidugun, sai ka samu ƙwaya 16, sai ka ƙirga ƙwaya 16 daga wannan tsidugun da ka samu. Idan ka samu wannan tsidugun, sannan sai ka samu ganyen da ake ce masa gogamasi. Idan ka samu wannan gogamasin, sai ka cire ganyen kawai za ka cire shi ma, sai ka ƙirga ƙwaya 16.
Wannan ganyen da wannan sidugun shine za ka niƙa tare. Idan ka niƙe su, sai ka zuba shi a cikin wannan rubutun da ka wanke a cikin tukunyan ƙasa. Sannan sai a samu kaza, kaza ake samowa, kazan da ya yi 'ya'ya sosai, ya riƙa, ya yi 'ya'ya, ya yi 'ya'ya da yawa, ya ta daɗe, ta riƙa, shine za ka samu. Idan ka samu wannan kazar, sai a yanka wannan kazar. Idan ka yanka wannan kazar, sai a fige. Idan aka fige, sai a fito da hanjinsa. Wannan kazar shi ma sai wannan kazar idan aka fito da hanjin, sannan a fito da hanji, sannan sai a yanka shi gida 16 tare da kai. Kai shi ma yana ciki kirgan da za a yi. Misali yanzu kai guda ɗaya kenan, kafa ɗaya shi ma yana daga ciki kirgan da za a yi. Guda 16, 16, yanka 16 za a yi maka da baki ɗaya, kar ya wuce, kar ya tsallaka 16. Shi ma idan aka yanka shi 16 haka, sai a wanke, sai a zuba shi a cikin wannan rubutun, sai a dafa shi, a dafa shi sosai, amma sai a sa gishiri, a ɗan sa manja kaɗan. Nan gishiri da manja kaɗan kawai sa saka. Idan aka saka, aka dafa shi, ya dahu, ya dahu sosai. Idan ya dahu, sai ka sauke shi a kan wani abu, wani abu, a kan wani abu za ka sauke, kar ka sauke shi a ƙasa. Idan ka sauke shi a kan wani abu, idan ya ɗan huce, sai ka yi alwala, sai ka zauna a gabansa, sannan sai ka yi addu'a, ka yi roƙon Allah sosai game da arziki, sannan sai ka fara ci. Amma idan ka fara ci, kar ka dinga fasa kasusuwa. Naman kawai ake so ka dinga yagawa, ka tabbatar ka cinye naman tetes. Duk kasusuwar sai ka haɗa da hanjin kuma tare da gashin, sai ka je ka yi haka, sai ka binne. Shikenan, in Allah ya so yadda za ka yi farin ciki. Wannan sirrin yana da ƙarfi sosai kuma yana da tasiri sosai. Ka yi ƙoƙari ka aikata shi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Duk wanda ya yi wannan aikin, Allah ya sa masa ijaba a cikinsa, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a ƙara tuntuɓar mu a kan WhatsApp number ɗin mu. In dai sako za ka tura, za ka iya tura sakonka a kan comment section. Insha Allah za mu karanta mu baka amsa. Amma idan ka tura sakonka a WhatsApp, zai iya kasance ba za mu iya samun duba sakonka da wuri ba. Amma idan ka kira mu a number waya ko WhatsApp, in dai ya kamata mu yi magana a WhatsApp a lokacin, zan ce ka tura min sako, sai mu tattauna abin da za mu tattauna. In dai wani abu ne zan tura maka, zan tura maka a lokacin a WhatsApp. Ina fata an gane. Amma kawai a kan tsaye kana so tambaya ko wani abu, idan ka tura sako a WhatsApp, sai ya kasance ba za mu iya samun duba da wuri ba. In za ka tura sako, ka tura shi a kan comment section. Insha Allah za mu duba kuma za mu baka amsa nan take da yardar Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu kuma ya buɗe mana kofofin arziki masu albarka na hanyar halal wanda ba haramu ba, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.